Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, al'umma musulmi masu kallonmu da masu sauraronmu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda muke kiransa da Larabci Tafsirul Ushr al-Akhir min Al-Qur'an al-Karim.
Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe. Tafsirin ushirin.
‘Yan uwa, idan ba a manta ba, har yanzu muna nan a cikin tattaunawan nan da take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi. A wancan darasin da ya gabata, mun kwana a inda bawan Allah yake ci gaba da yin fashin baƙi, yake bayyana wa bawan annabi cewa shi tauhidi ba makawa sai ya kasance an ƙudurta shi a cikin zuciya, sannan an furta shi a harshe, sannan kuma an aikata shi a gaɓoɓi. Wannan shi ne gaɓa ta ƙarshe da muka kwana a kanta, wanda insha Allahu ta'ala yau kuma za mu ci gaba da magana akan ci gaban bawan Allah ya ci gaba da tattauna magana akai a wannan gaɓar. Yake cewa wannan shi ne abin da yawan mutane ke kuskurewa a kansa, sai su riƙa cewa wannan gaskiya ne, amma ba mu da ikon aikata shi, kuma baya halatta a wurin mutanen garinmu da al'ummarmu, kuma ba makawa sai mun yi aiki irin nasu, mu yi musu rufa-rufa saboda jin tsoron sharrinsu. Shi kuma wannan wawan bai san cewa yawancin shugabannin kafirai sun san gaskiya kuma ba su bar ta ba sai da wani abu na uzuri da suke kawowa, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya ce, sun sayar da ayoyin Allah da kuɗaɗe ‘yan kaɗan kuma sun kange mutane daga tafarkinsa. Lallai abin da suka kasance suna aikatawa ya yi muni. Sa'annan duk wanda ya yi aiki da tauhidi kuma aiki a bayyane, amma sai ya zama bai fahimce shi ba kuma bai ƙudurta shi a zuciyarsa ba, to wannan shi munafiki ne, kuma ya fi tantagaryar kafirci da sharri, saboda faɗin Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa lallai munafukai suna wani kwari a ƙarƙashin gidan wuta, kuma ba za ka samu masu taimaka musu ba. Ita wannan magana, ma'ana wannan matsala, za ta bayyana a gare ka ƙarara idan ka ɗauke ta a harsunan mutane. Za ka ga mutumin da ya san gaskiya, amma sai ya bar aiki da ita saboda tsoron tauyewar duniyarsa kamar Ƙaruna, ko kuma saboda girmansa kamar Hamana, ko kuma saboda mulkinsa kamar Fir'auna. Sannan za ka ga wasu waɗanda suke aiki da ita a fili ba a ɓoye ba, Kamar munafukai, idan ka tambaye su akan abin da suka ƙudurce a zuciyarsu, to sai ka ga ba su san wato ma'anar hakan ba. Sai dai kuma ya kamata ka fahimci waɗannan ayoyin guda biyu daga cikin littafin Allah mai girma. Aya ta farko, kamar yadda ya gabata, ita ce faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa, kar ku nemi uzuri, kun kafarta bayan imaninku. Idan ka san cewa sashen waɗanda suka yaƙi Rumawa tare da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sun kafirta ne ta sanadin wata kalma da suka faɗa ta fuskar wasa da ba'a, zai bayyana maka cewa wanda yake magana da kafirci ko aiki da shi saboda tsoron tawayar dukiya ko don neman girma ko neman karkata zuwa ga wani, ya fi girman sharri fiye da wanda zai yi magana da kalmar da ke nufin ba'a ko kuma wasa. Domin shi mai yin ba'a mafi yawancin lokuta baya ƙudurta abin da yake faɗa da harshensa a cikin zuciyarsa, saboda kawai ya ba wa mutane dariya ne. Amma wanda yake maganar kafirci ko aikata ta, haƙiƙa ya gaskata shaiɗan ne da alƙawarinsa. Allah ta'ala iya cewa shaiɗan yana yi muku alƙawarin talauci kuma yana umartar ku da alfasha. Hakanan kuma ya ji tsoron alƙawarin azabar shaiɗan ko kuma da barazanar shaiɗan. Kamar yadda Allah yake cewa lallai shaiɗan ne wancan yake tsoratar da majibintansa, bai kuma gaskata Ubangiji mai rahama ba kan alƙawarinsa. Allah ta'ala ya ce, kuma Allah shi ne yake yi muku alƙawarin wata gafara daga gare shi da wata falala. Bai kuma ji tsoron alƙawari na Ubangiji mai ƙarfi ba, da Allah ta'ala yake cewa to kar ku ji tsoronsu kuma ku ji tsorona in kun kasance masu imani. Shin yanzu wanda ya zamanto wannan ita ce halayyarsa, ya cancanci ya kasance daga cikin masoya Allah mai rahama ko kuma daga cikin masoya shaiɗan? Sannan aya ta biyu ita ce faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa, duk wanda ya kafirce wa Allah bayan ya yi imani, sai dai wanda aka tilastawa, amma zuciyarsa ta nutsu da imani, sai dai kuma wanda zuciyarsa ta buɗe da kafirci, to wannan suna da wani irin fushi a kansu daga Allah, kuma suna da wata azaba mai girma. To kaga Allah bai yi wa waɗannan uzuri ba, sai dai waɗanda aka tilasta tare da kasancewar zuciyarsa akwai nutsuwar imani, amma waninsa kam haƙiƙa ya kafirta, kamar wanda ya kasance aikinsa don tsoro ne ko kwaɗayi ko karkata zuwa ga wani ko ratayuwa da ƙasarsa ko iyalansa ko danginsa ko dukiyarsa ko aikata wani abu ta fuskar ba'a ko makamancin haka, sai dai wanda aka tilasta, domin ita ayar tana nuni akan lallai mutum ba a tilasta masa sai dai a magana da aiki. To amma ƙudurtar zuciya ba wanda ake tilastawa da ita. Sannan da kuma faɗin maganar Allah da yake cewa wannan azabar ya kasance ne saboda su sun so rayuwar duniya akan ta lahira, kuma lallai Allah baya shiryar da mutane kafirai. Sai ya bayyana a sarari cewa ita wannan azabar ba ta kasance saboda aƙida ko jahilci ko ƙin addini ba, ko kuma saboda son kafirci. A'a, kawai dai ta kasance saboda shi yana da wani rabo daga rabon duniya, sai kuma ya fifita shi akan addini. Allah ta'ala shi ne masani.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Al'umma ku amsa kiran da muke yi zuwa ga alkhairi.
Lallai.
Institute Abu Yasir da take san mu kau da duk sharri.
Lallai.
Don mu kau da jahilci mu yi ilmin da zai zamo jari.
Lallai.
Duk mu tsai da tarbiyya bisa sunnar Rasulu manzo mai baiwa.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Sai Abdullahi ya ƙara cewa da bawan annabi, Yanzu bayan wannan duka, lokaci bai yi maka ba, Allah ya shirye ka, da ka tuba zuwa ga Ubangijinka, ka kuma koma gare shi, ka bar abin da kake kai, domin al'amarin kamar yadda ka ji babba ne fa, kuma mai haɗari, matsalar kuma mai girma ce kuma babbar magana ce. Alhamdulillah, a nan za mu dasa aya a daidai wannan gaba da Abdullahi yake kiran bawan Annabi da ya tuba ya bar abin da yake kai na wa'ancan aƙidu da kuma mummunar fahimta da yake kanta da ta saɓawa manhaji na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk